Yanzu haka dai hamshaƙin attajirin ɗan kasuwar nan na Najeriya Aliko Dangote ya rikito daga jerin masu kuɗin nahiyar ta Afirka. Wannan dai na zuwa ne yayin da hamshaƙin attajirin ɗan kasuwar ya faɗo daga mataki na ɗaya zuwa na biyu, a cewar wani rahoto na mujallar Forbes. A yanzu dai Aliko Dangote ya zama mutum na biyu mafi arziki a Afirka, bayan da hamshaƙin attajiri kuma ɗan ƙasar Afirka ta Kudu Johan ya zama attajirin da ya fi kowa kuɗi a nahiyar ta Afirka da dala biliyan 10.3. Aliko Dangote ya zama a matsayi na biyu bayan da dukiyarsa ta ragu daga dala biliyan 13.5 a shekarar da muka yi bankwana da ita zuwa dala biliyan 9.5 a farkon sabuwar shekarar da muke ciki ta 2024. Attajirin wanda ya fi kowa kuɗi ya shafe shekaru fiye da 10 a matsayin attajirin Afirka tun shekarar 2013 yake murza zarensa, kamar yadda alƙaluman jaridar Bloomberg kan attajiran duniya ya nuna. Kazalika, za a iya danganta faɗuwar darajar Naira da sauran batutuwan da suka shafi tattalin arziki da raguwar arzikin na Dangote. Sai dai kuma, Abdulsamad Rabiu, wanda shi ne abokin karawar Dangote, yanzu haka yana da dala biliyan 5.9, wanda shi ne na biyar a masu kuɗin nahiyar ta Afirka.